Ko kun san yadda za ku ga message ɗin mutum bayan ya turo muku ya goge shi? Ku biyo ni a cikin wannan shiri don jin cikakken rahoton. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Almaqary Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. Kamar shiga cikin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Akwai wani abu da yake faruwa wanda yake ciwo mutane da yawa tuwo a ƙwarya, ta yadda za ka ga mutum ya turo maka message, ko kasancewar baka online, ko kuma kafin ka buɗe message ɗin sai ka ga yayi hanzari ya goge shi. Duk da cewa babu kyau a ce mu ringa bin ƙwaƙƙwafin mutane, amma dai ya kamata a ce akwai message ɗin da bai kamata a ce mutum ya goge ba, musamman in ya san cewa yana da gaskiya. Hakan ne yasa mutane suke buƙatuwa zuwa ganin wannan message ɗin da aka goge, amma sai su rasa yanda za su yi su gan shi, domin babu wani hanya da za ta ba wa mutum damar recovering wani abu da wani ya riga ya goge daga wayarsa, domin yana cikin privacy ɗinsa. Sai dai a wannan shiri zan so in nuna muku wata manhaja da za ku iya yin amfani da ita domin ku ga wancan abin, wancan message ɗin ko wancan saƙon da wani ya turo muku kuma ya goge shi daga baya. Duk da cewa an tsayar da abin iyakar message ne, ta yadda mutum ba zai iya turo hoto ko bidiyo ya goge kuma ka iya nemo shi ba, sai dai dole wannan message ɗin da za ka iya nemowa ya kasance na rubutu ne. Amma duk da haka mutum ya rage, domin in zai iya ganin iya na message ɗin ma hakan zai isar masa. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyo domin in nuna muku wannan manhaja da za ku yi amfani da ita domin ku gano message ɗin da aka goge.
Manhajojin da za mu yi amfani da su sun kasance guda biyu ne. Na farko akwai Chat Recover. Chat Recover shi amfaninsa shi ne za ka iya ɗora masa account guda biyu. Za ka iya ɗora mashi normal WhatsApp ɗinka, sannan za ka iya ɗora mashi business WhatsApp. Kuma shi zai iya dawo maka da har hotuna da wasu abubuwa da aka goge. Sai dai amma shi kuma wannan shi ne wanda iya notification zai ajiye maka. Ba zai iya saving hoto ba, ba zai iya saving wani abu ba. Kuma ba iya WhatsApp ba. Duk wani notification da zai shigo wayarka, to babu shakka wannan manhaja za ta yi ƙoƙari ta riƙe maka shi ko da a ce zai tafi daga baya. Yanzu bari mu gwada amfani da wannan da farko kafin mu tafi zuwa ga ɗayan. Idan ka shiga, kasancewar nawa ba sabo ba ne ba, amma duk da haka kai ma in ka shiga sai ka bubbuɗe waɗannan abubuwan. Gashi nan yanda zai samu access da notification ɗinka. Sannan bayan shi idan ka dawo, shi ma zai gaya maka cewa an saka restriction, sabida haka shi ma dole sai ka buɗe nan gurin. Saboda haka nan ma za mu je mu buɗe. Sai mun je battery optimization. Save. Yauwa, gashi nan. Sai ka zo ka cire shi, gashi nan. To, in mun cire shi sai mu koma cikin manhaja. Kun ga dukansu sun buɗu. Kun ga wannan message ɗin yanzu ya shigo, amma gashi nan har ya ɗauke shi. To misali bari mu gwada, tunda mu dai yanzu maganan WhatsApp muke yi, sai mu koma, sai mu tafi. Sai mu je cikin WhatsApp ɗinmu na farko, sai mu yi searching number mu, sai mu je mu tura as kaza kaza kaza, mu yi masa saƙo, gashi. Sai mu fita, sai mu shiga cikin ɗaya WhatsApp ɗinmu. Ga saƙon ya shigo ko, amma ban so na buɗe shi ba. Bari in koma in ƙara yi wannan assalam ko alaikum. Na tura, gashi nan. Idan na koma cikin wancan WhatsApp ɗin, gashi nan ya zo ko. To sai in sauri in zo nan gurin, sai in haɗa messages ɗin nan gaba ɗayansu, sai in delete for everyone. Gashi nan kuna gani. Idan na yi delete for everyone, kun ga gaba ɗaya sun tafi ko? Tabbacin sun tafi. To shi kenan, sai in zo nan, gashi nan this message was deleted gaba ɗaya. Sai in dawo nan gurin. Gashi nan. Ba iya su kaɗai ba, Duk wani message da ya shigo min, misali, gaba ɗaya gashi nan duk sai da suka bayyana, ba iya wanda na tura ba. Kun ga ga waɗanda na tura. To amma gaba ɗaya kun ga sun fito min. Duk wani abu da zai zo a notification ɗinka gaba ɗaya sai ya wanzu a nan gurin. Sabida haka kana da damar da gaba ɗaya za ka duba duk wani message har na cikin group idan aka goge. Kun ga ta nan za ka iya nemo duk abin da za ka nemo. Wannan shi yanda ake amfani da shi kenan. To yanzu bari mu koma mu yi amfani da ɗayan. Shi kuma in mun shiga cikinsa, za ka zaɓi English. Sannan suna da tsari na mutum yanda mutum zai yi subscription. Amma mu yanzu ba subscription za mu yi ba, free za mu yi amfani da shi. Ga inda za ka dawo da chat, ga inda za ka dawo da media. Wannan kuma wasu applications ɗin nasu ne waɗanda suka yi idan kana da buƙata. Nan kuma shine ɓangaren normal WhatsApp, nan kuma shine ɓangaren business. Idan na motsa abuna za ku ga na dawo kan business. To zai nemi access da media ta, wanda ni kuma ba zan ba shi ba gaskiya yanzu. So haka idan kana so ya samu access, idan kana so ya baka da abin da zai baka, za ka saka access ne. Amma yanzu a kan nan muke, ga shi nan abubuwan da yake buƙata. Ga su nan abubuwan da yake buƙata. In dai za ka ba shi abubuwan nan gaba ɗaya, to babu shakka shi kuma zai ɗaukan maka duk wani chat da za a turo a goge. Shi kuma tsarinsa kenan. Idan ka koma kuma ka shiga cikin media, shi ma waɗannan abubuwan yake buƙata. Za ka ba shi request permission a cikin setting ɗinka yanda zai iya accessing WhatsApp ɗinka gaba ɗaya. Sannan you must unmute all the chat you want to recover before receiving message. In dai ka yi muting chat, to ba zai zo a cikin abubuwan, in aka turo ma message aka goge ba za ka iya recovering ɗin shi ba. Sannan sai ka saka auto download yanda kai tsaye zai sauke media ba tare da yanda ko an goge media ya riga ya sauke ta, saboda haka za ka iya samun ta a nan. Sannan kuma ba zai dawo maka da abubuwan da aka riga aka goge kafin ka yi installing shi wannan application ɗin ba. Kaga kenan gaba ɗaya ga sai abubuwan da ya baka, wanda in dai ka amince da su, ka yarda da su, to kai tsaye su kuma za su baka da abin da kake so. Akwai limit ɗin da za ka je dai da dole sai ka yi amfani da pro. Akwai abubuwan da za ka so zo kana so ka ɗauko, amma sai kana da pro. Pro kuma kamar yadda na gaya mana, in mun danna za mu ga $10 ne dai a taƙaice na sati, a na wata, shi kuma na shekara $40. To wanda kuma a yanzu $10 nan ta kai kusan 16,000 da wani abu ko kuma 15,000 da wani abu. Wannan kenan ta yadda za a yi amfani da wannan manhaja. Fatan kun amfana.
Fatan kun ji daɗin wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Haka kuma idan kuna following ɗinmu ne a shafinmu na TikTok ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na Facebook, muna so ku ci gaba da following ɗinmu. Like ɗinku yana matuƙar ƙara mana ƙarfin gwiwa, comment ɗinku kuma shi yake nuna mana abubuwan da ya kamata a ce mun ci gaba da kawo muku. Mun gode.